Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsal. Waɗanda suka fi kowa tsananin shiga jarraba ta Ubangiji su ne annabawa, sannan sai waɗanda suka fi kwatantawa, sai waɗanda suka fi kwatanta bin hanyarsu. A wani hadisi da ire-irensa ya sa wani bawan Allah ya zo yana tambaya cewa shi gashi yana yin kaza, yana yin kaza, wato cikin ayyukan alkhairi da yake da irin biyayya da yake wa Allah, kuma yana ta shiga cikin bala'i da jarraba iri-iri. Saboda haka shi yana ma tunanin ko saboda biyayyar da yake yi ne da bin Allah da yake sau da ƙasa shi yasa yake ta shiga cikin wannan bala'i. Haka ma har ma ya fara tunanin to ko ma ya canza, ya rage bin Allah ɗin, ya rage wasu ayyuka da suke masu kyau. Ban sani ba, yana nufin har ma ya ƙara da laifi ko a kyawawan zai rage, saboda yana ga in ya rage to zai Allah zai daina jarrabarsa. Ya jarrabe shi sun bata da matarsa har ya sake ta, ya jarrabe shi sun yi kaza, ya jarrabe shi kaza kaza. To saboda haka bari ya fara tunanin cewa to ko biyayya da yake wa Allah ne shi kuma Allah yake ta jarrabarsa, yake ta jarrabarsa. Don haka bari yanzu ya dawo ya rage biyayyar da yake wa Allah, ko wataƙila ma har ya ɗan riƙa sadakawa da saɓan Allah saboda Allah ya daina jarrabarsa, ya dawo rayuwarsa ta zama normal. To kaga idan mutum tunanin ya zo irin wannan, babu shakka ya shiga cikin wata jarrabar, kuma ita kanta wannan wata jarrabar ce sabuwa ya fada cikinta, kuma ta fi duk waɗanda wacce jarrabar ma da yake samu a rayuwarsa ta fi muni. Da duk jarrabar da za ta sa ta janye wato jikinka daga alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, ka rage kyautatawa, ka rage neman yardar Allah, babu shakka wadda jarraba ta fi komai, ta fi komai zama musiba, ta fi komai zama bala'i, ta fi kowace jarraba girma. Na farko shi dai wannan mai wannan tunanin, wato akwai abubuwa tattare da shi. Na farko yana jin wato ayyuka yake yi na da'a, kuma ayyukan na dukan su karɓaɓɓu ne a wajen Ubangiji, kuma shi wani salihi ne. Ya yi wa kansa wani hukunci, shi yasa yake ganin ma kirkinsa da biyayyarsa da yake wa Allah ita ce ma har ta jawo Allah yake jarabarsa. Ya kamata lokacin da kake ganin jarrabar ka yi tunanin wani sabo da kai. Me yasa kake tunanin cewa ayyukan alkhairi ka ne yasa ake jarrabar ka? Me yasa ba za ka yi tunanin ko wani abu kai da shi ba, ko kake yi baka san saban Allah ba ne, ko kuma wasu ayyuka kake yi waɗanda ba haka ya dace ka yi su ba, ko wata riya ce take shiga cikin aikinka? Ya kamata wannan tunanin za ka yi na ka ƙara kyautata inda kake yi, ko ka ƙara kauce wasu abubuwa watakila da kake zaton su ƙanana ne kana yin su, alhalin kuma saban Allah ne. Allah yake maka alama da cewa akwai wani abu da kake ba daidai ba. A magabata suna cewa duk sanda za ga ɗayansu yana cewa duk sanda na ga canji a gidana, matata tana min rashin kunya, ko ɗana ina masa umarni yana ƙin bi, to zan fara tuhumar kaina cewa akwai wani abu saban Allah da na yi Ubangiji yake hora ni. Yace ina jin Urwatu ibn Zubair ne yake cewa ko dabba ta, wato ko dabba da nake hawa, in na ga ina hau tana min tutsu ko tana kafewa ta ki tafiya, to nakan kawo a raina cewa wani abu ne na saba wa Allah. Kaga waɗannan su suka san haƙiƙanin waye Allah, su suka san Allah, su suka san kansu. Wanda zai riƙa jin cewa ai biyayya yake wa Allah ba shi yasa Allah yake jarabarsa, su tunanin su in biyayya ce ba kai su biyayya Allah ba. Urwatu ibn Zubair mutum ne mai ibada, mutum ne mai yawan ibada matuƙa da gaske. Irin su ne ake cewa in yau aka ce alƙiyama za ta tashi, ba su da wani abu za su ƙara. Kai za ka ce maka gobe ce alƙiyama, babu shakka ayyukan da za ka yi a daren ko a yinin na alheri dan alƙiyama ta tashi ka ƙara samun ba kaɗan ba ne, saboda kana da abubuwan da za ka ƙara. To su ta kai har ma ba za su iya samu. Kusan ana cewa in banda kwanakin idi babu ranar da ba ya azumi, kowane lokaci cikin azumi yake. Saboda mutum ne wanda yake mai tsananin ibada, ga ƙiyamun laili, ga ƙiyamun laili. In ya shiga ƙiyamun laili har ma baya sanin komai da yake faruwa a gefensa. Shi yasa lokacin da za a yanke masa kafa, Aka ce za a sa masa abin da zai tafiyar masa da hankalinsa, ya ce a'a, ya bari su bari in ya shiga sallah kawai su yanki. Kuma haka aka yi, ya shiga sallah suka kama suka yanke. Dan a wannan lokacin gaba ɗaya shi'urinsa ya koma ga Allah subhanahu wataala. To amma duk da haka ya ga wani canji a rayuwarsa sai ya ce to ko yayi sabo ne. Amma kai ba wani abu ka taka na bautar Allah ba, amma ka riƙa jin cewa wai ko abin da ka samu na abin da ya shafe ka saban na jarraba, ka ce wai ko da'ar ka ce ta yawa, maimakon ka yi tunanin ka saba wa Allah. To kaga tun da nan hankalin ko tunanin a karkace yake tafiya, ba daidai yake tafiya ba. Abu na biyu, ita wannan jarrabar da kake ganin jarraba ce, baka san cewa watakila akwai wata musibar da take an riga an rubuta maka ita kuma za ta faru da kai. Allah subhanahu wata'ala ya kawar maka da wannan musibar saboda watakila da'arka, saboda addu'arka, saboda kusantarka da Ubangiji, ya canza maka da wata musibar da bata kai waccan ba, nesa ba kusa ba. Lokacin da kuka yi fada da matarka haka ka saki ta, watakila a cikin kundi abin da aka rubuta ba don wannan da'ar taka ba, matarka za ta kashe ka. Sai ya zanto Ubangiji ya sassauta maka wannan saboda biyayyarka, saboda da a canza maka wannan. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. An canza maka saboda da'ar taka, ya zato abin ya takaita akan batawa da saki. Ba ka sani ba, wataƙila akwai wata musiba za ta auka cikin dukiyarka gaba ɗaya ta ƙarar maka da ita, amma saboda biyayyarka da Ubangiji subhanahu wata'ala da da'ar da kake yi masa, sai ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya sassauta abin, ya takaita shi a cikin wata damfara ce da wani zai maka ta wasu 'yan kuɗaɗe da ba za su yi tasiri a cikin harkar kasuwancinka ba. Za ka ci gaba da kasuwancinka, ba za su yi tasiri a cikin gurguncewar rayuwarka ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yakan kaɗe wa bawansa bala'i wanda shi bai san da shi ba. Duk abubuwan da Ubangiji ya rubuta mana ba wanda muka sani, sanda suke saukowar kaddara take saukowar ba za mu sani ba. Da za mu san wannan gaibin, da babu abu da zai same mu. Ka san cewa in ka je guri kaza abu kaza zai faru kuma za ka cutu. In ka san wannan gaibin ba za ka je ba. Ka san in ka bi hanya kaza akwai barayin hanya za su tare ka su sace ka, ba za ka bi ba. Shi ne faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, faɗar Allah da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Allah ce ka gaya musu ban mallaka wa kaina amfani ko cutarwa ba, ba ni nake ba wa kaina abin da amfani ba ko ba wa kaina abin da zai zama cuta. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, da na san gaibu, lastakthartu min al-khairi, to na yawaita samun alheri, da duk inda alkhairi yake canzan nufa, wa ma masani su, da babu wani abu mummuna da zai same ni. Ashe kaga kaddarar mu ba mu santa ba, gaibu ce, gaibi ce. Saboda haka lokacin da Ubangiji subhanahu wataala yake ɗauke mana wani abu na kaddara saboda wani kusanci da muka samu da shi ko wata addu'a da muka yi ansa, ba ma mu san wannan gaibin, wannan kaddarar da ya ɗauke mana ba. Yayin da Ubangiji ya sassauta mana wani bala'i mai girma, ya canza mana shi da mafi ƙarƙar da za mu shanye shi, mu jure shi, ba za mu san an yi mana wannan ba. To amma bisa jahilci mu sai mu ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ya wulaƙanta mu, ko kuma a'a kyautata wanda muke yi, kamar yadda shi wanda yake tunani wani mummunan tunani. Sannan abu na shin idan ya rage alaƙarsa da Ubangiji, kyautatawar da yake yi wa Ubangiji ya rage ta. Na farko dai shi Ubangiji ba zai cutu amfanarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ghaniyun ne, ghaniyun anil alamin, baya buƙatar komai. Antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ku kuke da buƙata a wajensa, shi bai da buƙatar ku. Saboda in ka rage, Allah subhanahu wata'ala ba zai cutu da wannan ba. Sannan kuma yayin da ka shiga yin wani abu ko dai na saba wa Allah subhanahu wata'ala, shin ka san me wannan saban shi kuma zai haifar maka? To da a ce a cikin biyar Allah ka samu jarraba, da a ce a cikin saban Allah ka samu jarraba, wanne fi maka sauƙi? Babu shakka ba za a haɗa ba.
Allah ya jarrabe ka a cikin biyayyarsa. Kana cikin wani aikin ibada, kana cikin wani aikin da'a, Allah ya kawo jarraba. Wanda za ta zama maka rifa'a ce a gurin, za ta zama maka ɗaukaka sha'aninka ne, darajar ka ce za ta ƙaru, kurakuranka za a yanke, za a shafe maka. Amma in a cikin saɓan Allah fa, kana tsaka da saɓa wa Allah kuma jarrabar ta zo maka, ka gaya wace riba ka samu ana? Babu wata riba da za ka samu ana. Saboda ka gurguwar tunani ne ka riƙa jin cewa a cikin da'ar Ubangiji ka samu jarraba, don haka bari ka janye da'ar saboda ka shiga saɓan Allah, ko kuma ka rage wa Allah da'a don kuma kana tunanin Ubangiji a nan zai kyautata maka. Ba lalle ba ne. Kafiri nawa ne yake cikin wahala, yake cikin azaba, yake cikin hali na kakanika yi? Ka je yankunan karon ka ga yadda suke rayuwa. Saboda Allah ba wanda baya jarraba, jarraba sababu wanda ba ta shafa, kuma a kowane irin yanayi Allah yana iya jarrabarsa. Duk yadda kai ga da'a, Ubangiji na iya jarrabarsa. In Allah ya jarraba annabawansa, ya jarrabe annabi Dawud, annabi Ayyub shekara 17 yana rashin lafiya. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun jarraba shi kuma ya ci jarraba, mun same shi mai haƙuri ne. Allah subhanahu wata'ala ya saka masa, ya da masa da dukiyarsa, ya ninka masa. To kai ka san cewa natijar haƙurinka akan wannan jarrabar in a cikin da'ar Allah ce, wani irin sakamako Allah zai ninninka maka a dalilin haƙuri da juriya da kai? Ba ka sani ba. Amma inda kake jin haushi ko kake jin damuwa cewa ya kai wa Allah biyayya kuma Allah zai maka haka, ba lokacin ne kake nuna butulcinka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokaci tunanin ɗan adam yakan samu matsala gaba ɗaya, sai ya juye, sai ya riƙa tafiya a kaikaice ko a gurgunce. To kuma duk wannan aiki ne na shedan, don saboda da zarar ya canza masa akalin tunaninsa ta zama a kaikaice take tafiya, to shedan ya ƙara samun wata riba. Saboda haka in kana cikin wani jarraba ka ƙara faɗawa cikin wata jarraba irin wannan, to shedan ya samu riba, kai kuma ba lalle ka fita daga cikin jarrabar ka ba. Allah ya samu dace.